Yawwa, Allah ya yi mu kyakkyawan ƙarshe don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbul alamin. Umar Hashim yayi kyau. To, thank you very much. Na gode, Malam Abdul Aziz Ibrahim. Ina godiya da wannan addu'a, na gode ƙwarai. Karima ta farko ta yi aure, ta riga ta yi aure. Hajiya Maryam, wallahi ɗan damfara ne. Ya masa kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hajiya Maryam, ai bai isa ya damfare ni wallahi. Ƙarya yake, munafiki ne kawai, ɗan yaudara ne. Ɗan hanya ne, ni zai wa hanya, ni kuma bai san Allah cikin hukuncin sa ba, Allah ya kare ni, ni bai sai mun wannan ba. So da Allah ɗan yi haƙuri, wasu comment ɗin suna wucewa wallahi kuma ba sa wannan. I don't know. Barka da yammaci, yau barkan mu dai. Yaushe za a gama Izzar So a kawo mana wani sabon kafcan? To, Izzar So dai gashi nan ana ta kan yi, ba mu san lokacin da za a gama. Yaushe za a gama Izzar So a kawo mana sabon kafcan kamar yadda na faɗa a baya? Yawwa, wallahi ka ban dariya sosai. Ah, to ya ai gaskiya ne, raina mu hankali za a yi. Inside time a ce Umar Hashim ya san mahaifinsa. Eh mana, inside time za ku gani in Allah ya yarda. Ya manta masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ai duk in kika gadi wani abu ya faru da masoyin Annabi Muhammadu, wallahi tallahi sai dai in kaddara. Kuma dama Allah subhanahu wataala da kansa ya faɗa, ya ce dan kun yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, shikenan ba za a jarabce ku ba. To sai an jarabce ku, sai mun jarabce ku domin ku sani, ku san cewa ba kun zo duniya ba ne ba kawai don ku ji daɗi. Dole sai an jarraba ku. Wani abun zai fi ƙarfin ka, wani abun ka fi ƙarfin sa zai zo fi ƙarfin ka, wani abun kana ganin bai kamata ya faru da kai ba zai faru da kai, duk dan a jarraba. So idan kai haƙuri shikenan ka jarraba, in kuma baka haƙuri ba shikenan, to kana kokawa ne da Ubangiji. Allah Ubangiji ya ganar da mu. A'a, baka san abin da ya gaya min ba, Alhaji Isa Abubakar. Shi ma zagi na shi sa na zage, saboda ya ga na gano shi sai ya zage ni. So kaga iyaye ba su fi iyaye ba. Shi ya fara zagi na, ni ma na rama, saboda ai baban shi bai fi babana ba, maman shi bata fi mama na ba. Saboda haka kuma a the same kuma shi ya kirawo ni, ba ni na kira shi ba. Inda ni na kira shi ma to sai kaga sai a ce ko ni na shiga rayuwarsa. To shi ya shiga rayuwata. Kawai dai duk abin da mutum zai tabbatar cewa kawai yayi abu tsakani da Allah. Shi sa rayuwa take lalacewa kullum. Mutane ba su da, mutum ba zai je ƙoƙari ya nemi nashi na kansa ba, sai dai na mutane yake nema, kuma na mutanen ma da salon sata ko damfara ko wani abu. Ba haka ake ba. Allah da kansa ya ce baya son ya haramta ma kansa zalunci, kuma ya hana mai zalunci dan ya haramta kansa zalunci. To don me za mu zo mu rinƙa yin zalunci? Ba daidai ba ne ba. Yaushe za a bayar da ɗan Matawalle? Ku ci gaba da na ji kai mugun zagi fa. Eh to, ba za a yi haka, Allah ya haka ya zo kuma yanzu. Kai bari. Cewa fa wai a ina za a canza masa daloli? To dan in dai har ya samu dalolin, dan Allah dan Annabi kuma zan tambaye ku yan comment section. Idan mutum ya samu daloli, dan girman Allah me zai sa bai san ya za ka samu daloli baka san inda aka canza su ba? Ni ina canza dala ne? Dan canji ne ni? So babu dalilin da zai kira ni ya ce mu yana so a canza mai dala. Shehu Abubakar, to ka mun magana private, ta private zan baka number, amma ban baka number ta in public haka ba. Da haka auri Nana, to maybe kila labari ya zo in auri Nana, ko kuma in haɗa Nana da Karima don aura a cikin Izzar So. Ai ba ma a zo an gaya min ni ɗan Matawallen ba ne ba, ma ji ba, ban ma sani ba. Wallahi Mustapha, ina nan lafiya ƙalau. Ok, YouTube channel za a tallata maka? To ya danganta mai kake so a maka tallan. Sai ka faɗi ya kake so a ma tallan. Hajiya Maryam, ina godiya, na gode sosai wallahi.